Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. A alal hakika yana da kyau yi bayani dalla-dalla akan yadda mutane za su ringa amfani da wato challenge account da yadda signal ɗinmu za ta ringa tafiya idan mutum yana so ya passing na account ɗin shi ba tare da ɓata lokaci ba. So a yawancin jama'a ina faɗa musu, apart from entry, suna losing lot size da za su rinka trading da shi. Wala Allah kana da account ne wanda ya kai $1,000, $500, $200, $100 ko kuma even $50. So yana da matuƙar mahimmanci mu fahimci wato wannan abu da nake son yi bayani yanzu a kai. A challenge account wanda yanzu yawanci jama'a suna kan shi, passing ɗin shi, ko da kai cikakken trader ne, sai da planning. Abin da nake nufi da planning shine sai ka san yaya za ka tafiyar da wannan trading ɗin nan naka. A type of trading da muke da shi, muna da swing trading, muna da scalping trading. Swing trading ya yi covering gabaki ɗaya day trading da kuma yanayin da mutum zai iya barin trade ɗin shi, zai iya kwana kwana ɗaya, kwana biyu. So swing trading yana da bambanci da yadda za ka yi scalping ɗin market. Ita scalping kana neman wani ɗan movement ne wanda kake tunanin cewa idan har abin nan ya faru, you will make a lot of money with it. Shi kuma scalping kana zuwa ne ka samu entry a market, kaga cewa direction ɗin market ɗin is like that, so sai ka samu entry mai kyau, then you make your entry, sai ka samu entry ɗin ka shiga kasuwa. So idan ka shiga kasuwa a wannan, me za ka yi? Za ka jira ka ga what is going to happen, me yake so ya faru a wannan kasuwan nan, which it will make you having more money a market ɗin. So abu na farko da zan fara bayani akai shine lot size. Yawanci challenge account yana fara daga $5,000 ne kamar yadda kuke ganin wannan. Lot size ɗin da za mu dinga yin shi a swing trading 0.05. 0.05 is okay. Za a baka take profit, za a baka stop loss, sai ka using 0.05. Yawanci idan zan bada wato swing trading, za ku ga na sa logo na sell ko na buy. Muddin ku ga na yi amfani da wannan logo din na sa muku sell or buy, meaning is a swing trading. Za ku ga na sa muku logon sell or buy, za ku ga ya fito kamar yadda kuke gani a screen ɗin nan. So idan wannan abin ya fito, idan kana cikin VIP na, ka sa a ranka cewa is a swing trading, sai ka yi lowering lot size ɗinka, sai ka yi amfani da shi. Sannan kuma idan zan bada wato swing trading, za ku ga cewa ya zo a misali kamar gold, za ku ga cewa ina ba da shi akan wato price number ɗin shi. Mu ce yanzu gold a price ɗin shi da yake na wato ainihin kasuwa yana akan price ɗin da yake na wato ba a bashi 18,000, a bashi 18,000. Sai da ce muku, let's make it example, entry 18,000, kun gane? Sell a bashi, na ce muku, yana ce muku sell at wannan at 18,000. Sai kuma na ce, sorry, let me close, sell at, bari na abin yadda za ku fahimta sosai da sosai. Kuma zan ma iya buɗe trading trader sannan domin ku ƙara fahimta da kyau da kyau. Bari na buɗe wato ainihin wannan domin ku fara. Wato wannan wani account ne na 20,000 wanda wani nake mai managing ɗin shi, ina son mai passing ɗin shi. I collected it yesterday, kuma gashi nan first trade da na shiga da yamma yamma na sa na samu $83. So now ba yana kai ku ba, ya biya ni ne, ya ce Allah mai passing ɗin shi, sai ya abin nan. Already yana cikin signal group ɗina, but still yana shi ba shi da time, ɗan kasuwa ne. Ya ce min da Allah mun yi passing ɗin shi, zai ga abin da zai iya yi, zai daina wato dan fita kasuwa yanzu da sauran, sai dawo yana trading, yana bin signal ɗinmu. Saboda da 20,000 ɗin Allah ya taimake shi, a rana zai iya haɗa abin da ya kai $150, ko wanda kuma $150 is a lot of money wanda mutum zai iya amfani da shi wajen gabatar da wato trading, wajen gabatar da harkokin shi na rayuwa. So now zai zama da cewa entry ɗinmu a bashi, sai na zo na ce muku menene, sorry, this is our entry point. Sai na ce sell gold at 18,000 slash. Kun ga wannan slash ɗin 18,000, ko kuma na ce 18,000 0 6. To, a nan gaba ɗaya labarin yake. Idan kuna so ku yi trading, yawancin jama'a ba sa iya gane wannan abin da aka ce muku sell at kaza da kuma at kaza. Abin da ake nufi nan now, sell at 18,000 shine current price ɗin da na ce maka sell. Za ka using 0.05 idan kana amfani da $5,000 account ɗinka. Meaning, kun ga 18,000, ai muna expecting daga 18,000 ɗin market ɗin ta yi ƙasa ko? So sai zama na cewa market ɗin nan it didn't go according to our plan. Sai market ɗin nan sai ta yi sama, sai ta dawo 1806. Kun gane? Da ta dawo 1806, za ka sa pending order. A lokacin da ce sell gold at 18,000, za ka yi selling ɗin shi na farko, sannan sai ka using pending order. Kowa ya san da ake using pending order. Kowa ya san me pending order ko? Idan ka zo wajen pending order, sai ka sa sell limit. Akwai sell limit. In buy ne, za ka sa buy limit. So it is sell, you put sell limit. Idan kuka sa sell limit at 18,000, sai ku sa menene? Idan kuka sa sell limit ɗin nan, sai ku sa 18,006 sell. Zan ba ku take profit and stop loss. Stop loss ɗin kuma za ku ga ya zo akan, ba na ce 18,006 ba, a wannan wajen ma zai iya yi. Sai ku ga na ce muku stop loss ɗin mu kuma zai zama na cewa 18, SL ɗin mu zai iya zama stop loss 18 120, 18,120, meaning we have minus 120 pips. Sannan za mu out of the market because it is swing trading, jama'a. Swing trading, stop loss ɗinka zai zama is high, sannan take profit ɗinka ma is high. Amma abin da yake faruwa shine, idan na zo zan ba ku signal akan wannan abu, which is very important. Shi sa duk wanda ya shigo cikin wato AS Investment ya kamata ya kalli wannan video din over and over again saboda ku ringa fahimta. Zai zama da cewa tunda ban ba da stop loss 120 pips, zan sa take profit na farko 18,001. Za ku ga cewa take profit ɗinmu na farko, tunda 18,000 ne ko 18,101, za mu sa 40 pips to 50 pips take profit ɗinmu. Kun gane? Zai zama da cewa 18,000 ko da muke da shi, kun gane? Zai zama da cewa 8 9 17,960, 17,960. Kun ga out of this 18,000 da muke da shi, muna minus ɗin 40 40. Sannan kuma zan sa take profit 1 fa kenan, zai zama wannan, zai zama take profit 1. Ina fata an fahimta. So a take profit 2 zan sa shi 17,890. We still have 110 pips, ko kuma zan iya sa shi 17,880. Kun gane? Meaning we have minus kusan 120 pips da za mu ɗauki profit ɗinmu. Kun ga zai zama da cewa equals to our stop loss, this is our take profit, shine take profit ɗinmu. So a nan bayanin yake da swing trading yawanci a haka abin yake faruwa. So abin da za ka yi a nan, idan kai mai tunani ne, idan ya zama cewa market ɗin ta against mu ta dawo nan 1806, definitely all the time before we hitting stop loss, za ga market ɗin ta dawo daga 1806 ɗin da muka shiga entry ɗin zuwa 1807. Da wuya ta zai mana 18 120, da wuya ta zo wannan wajen. To daga 1806 ɗin nan zuwa 07, za ga market ɗin ta yi down, ta dawo 18,000 ɗin nan. Yawanci haka yake faruwa. So idan ta dawo 18,000, kun ga wannan da ka shiga entry ɗinka na farko, kana da menene? 60 pips in profit. Kun gane? 60 pips in profit, 60 pips in profit. So tun da kana cikin 60 pips in profit, abinda za ka yi a nan shine wannan da ka shiga akan na farko ɗin nan, kafin wannan pending order ɗin nan da ya zo 18,000 ɗin nan ko, za ku ga ya ɗan gota shi koda da kaɗan ne daga 18,000 ɗin nan, ya ba kamar 1 to 2 dollar, sai kai closing ɗin shi. Wannan kuma sai ka mai da shi entry point ɗinka. So in ka kyala kasuwar, That 60 pips, za ku ga ya dawo ma 17,960. Idan ka haɗa 60 pips plus this 40 pips, me ya baka? Ya baka complete 100 pips. Idan kuma ya dawo nan, ka samu kuɗin da ya wuce how many pips? Ka samu kuɗin da ya kai almost 200 pips, 170 pips. Ka samu wannan kuɗin. Ka yi clearing na farko, ka yi risk free ɗin account ɗinka. Kun gane? Ka yi risk free ɗin account ɗinka. Account ɗin da ka is risk free, ba shi da wani sai dai yana running in profit ne gabaki ɗaya. So that is how mutane suke trading swing trading. Swing trading yana da matuƙar amfani. Haka kuma a buy ma shi ta ma haka take tafiya. So ke kalli wannan bidiyon over and over again. Let's make example yanzu a baka akan buy. Buy, mun zo muka ce buy gold at 17, bari mu ce 18,000. Still buy gold, buy gold or XAU, ko kuma muna nufin XAU USD at 18,000 slash 17,000 slash 17,000, sorry, slash 17,900 and 905, 909, 900 and me zan samu kuma? Tunda 18,000 muna so mai minus ɗin only pipes ne, 18,000, 17,995, 17,995. Kun ga meaning akan 18,000 idan ya ƙara zuwa nan, ko kuma mu ce 993, muna da stop loss a nan. I'm sorry, let me answer one important call. I'll get back to you. Yes, na gama. Again, abinda muke magana a kai shine za mu sa stop loss kamar yadda kuke gani a haka. Za mu sanya wato ainihin stop loss shine na ainihin wato stop loss, tunda buy, kun ga mun ce buy ne, stop loss ɗin zai zama ne a ƙasa ne ko? Stop loss at stop loss, za ga na sa shi kamar haka, 17,897. Kun ga idan muka ce 18,000, 18,000, sai mu ce minus 18,000 ko minus 17,897, kun ga muna da 103 pips stop loss. 103 shine stop loss ɗinmu, 103 pips. Idan kana using 0.01, it will make you loss ɗinka idan ka shiga daga wannan na farko, idan ka sa 0.01, sannan ya dawo nan ka ƙara entry ɗinka 0.03, in ka haɗa ga baki ɗaya loss ɗin bai fiye baka $150 loss ba. So kuma in gain ne, za ku ga ya baka gain ne da yawa. Ina fata an fahimta. So now stop loss ɗinka zai zama na haka, sannan take profit ɗinmu zai zama na cewa za ku ga mun sa take profit, TP kenan, sorry, TP. TP ɗinmu zai zama na cewa 18,004 ko kuma 05, 50 pips kenan. Stop TP na farko, sannan TP na biyu za ku ga mun sa shi akan menene? 18,012, 18,012. So now zai zama na 18,005 kenan ko? Sannan kuma wannan zai zama wannan 80,000. Ok, 18,000, 18,000. Za ku ga cewa price ɗin gold ɗin haka za ka nan kasa shi. Shi gold price haka yake tafiya. To kun ga muna da 120 pips a nan. Sannan kuma menene stop loss ɗinmu? Is only 105 pips. To yanda kai apply na wancan, haka za ka zo kai apply na wannan. Muddin kana yin trading a haka, you will make out of it. Sannan kuma sai mun gama magana akan swing trading. The next abin da za mu yi magana akai shine scalping. Scalping trade.
So scalping yawanci ina ba da minus ne, baya wuce minus 30, minus 30 pips. Na ce ka yi 0.25 for account ɗin da kake amfani da shi na wato a 5,000. Your loss limit a rana shine $250. So 30 pips stop loss ko kuma 20 pips, sometimes ma 10 pips nake bada stop loss don mu samu kamar 25 to 30 to 40 pips. So meaning each 10 pips is $10. 10 times 2.5, kana da $25 a 10 pips kenan ko? Sai mu ce times 3, kana da $75. Sannan kuma only abinda za ka yi lost akan wannan trade ɗin shine minus $75. Kuma wannan idan ya zo minus $75 is okay, $70 minus is okay. Kana da account ɗin $5,000. Za ka yi taking another trade. In other trade ɗin kuma za mu iya gina abin da ya kai $80 with the same lot size. Ka fita da $10. Another trade, yawanci za ku ga cewa idan na bada minus ɗin ba zai wuce 20 pips ba zuwa 30 pips. In 30 pips ne, 0.12 zai baka minus $70. Kun gane? So haka ake trading din, haka kuma trading yake tafiya. Sannan kuma idan ya zama da cewa gaining ne a 0.25 nan zuwa, za mu iya gaining abin da ya kai 50 pips ko 40 pips. Idan ya kai 50 pips times 2.5, kana da $125, $125 per trading. Kuma gabaki ɗaya idan mu koma, haka trading ɗin yake tafiya. Bari na komar da ku zuwa cikin wato ainihin target ɗin da ake bukata na wato shi ainihin wato wannan account ɗin wanda kuke gani. Kamar shi wannan na farko ɗin nan, abinda kawai broker ɗinka suke bukata na challenge account ɗinka, ka kawo musu $400, wannan ka kawo musu $800, wannan kuma ka kawo musu $1800, wannan ka kawo musu $4000, wannan ka kawo musu $8000. To muddin ka bi strategy din a yanda nake koya muku, a yanda nake faɗa muku, za ku samu kuɗi. Kuma sannan trade din naku zai zama is very easier ku ringa amfani da shi. Sannan kuma abu na ƙarshe da nake muku albishir shine wato insha Allah za mu ci gaba da wato bayanai akan wato synthetic indices, wanda mutane sun yi bayani akan sosai da sosai, suna so da Allah a rinka musu tutorial akan shi. Sannan kuma a buɗe signal group shi ma kamar shi. Na ce to shikenan, ba damuwa, duk za mu iya waɗannan abubuwa tunda duk muna training ɗinsu. Ban taɓa zuwa dai na yi bidiyo akan shi ba sai kwanan nan da na fara yi. So insha Allah shi ma wannan ba za a bar shi a gwiwa ba. Na faɗa muku a koda yaushe is better da ka je kana shiga kasuwa kana kura da sauransu, gwara a ce kana da office naka da kake making kuɗi kana so na gida. Let's make it example, idan ka samu ka sayi wannan account din, you will be making at least 50,000 naira daily, ko kuma a ce kana making abin da ya kai 30,000 naira daily. So wannan kuɗin is very okay for you. Kuma da yadda Allah da wannan kuɗin zai ishe ka ringa rayuwar duniya. In loss ne ya zo, you take the loss. In profit ne, you take the profit. Idan ka tsaya kai lissafin wannan abun a cikin wata ɗaya, abinda za ka samu ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, sun ishe kai wasu abubuwan kai har ma da komai da komai na rayuwarka. So abinda nake so a koyi da shi ne, jama'a, ina ɗauka hankalinku akan cewa ku koyi wannan abun. Sannan kuma kowane abu in za ku koyo shi, ku tabbata cewa kowane mutum ne dole sai kun biya shi kafin ku samu ilimin nan. So ta wannan biyan ne shi yake sa mutum yake fara samun, yake ba da time ɗin shi, kuma yake ƙara koya muku, kuma yake ƙara sa muku so da kwaɗayin ku koyi wannan abu. Ita harka ta trading tana da wani abu. Yau idan na koya ma, za ka yi zuwa ka zama perfect, better than me. Akwai waɗanda sun koya min trading, sun fara trading sama da shekara 3 ko 4 kafin na fara yin trading, but now na samu profit fiye da yadda suke samu. Shine abu na farko, shine zaka cire tsoro, kuma ka san cewa ka zo ne wajen neman kuɗi, kuma ka san cewa kuɗin da ke wajen nan ba na kowa ba ne ba. Kowa idan ya zo zai iya ɗiba ne ya wuce. Broker ɗinka, muddin ka samu mai kyau, you are good to go. In da challenge za ka yi amfani, you are good to go. Idan kuma da broker za ka yi amfani, na yi recommending ku yi amfani da Exness broker. Na sanya link ɗin shi a description na below na wannan bidiyo. Once ka yi amfani da Exness broker, za ka san cewa broker ɗinka is very good. Akwai fast deposit, akwai kuma fast withdrawal. Dan ina withdrawal daga Exness broker, within 20 minutes zan ji kuɗi na account ɗina. This is very good da muke samu na ɓangaren trading. So jama'a, da Allah ku kalli wannan video over and again. This is the last video zan muku akan da za ku trading na wato account ɗina. Na farko na faɗa muku, in swing trading ne, I will put my logo. Zan sa logo ɗina na sell ko na buy, wannan an tafi swing trading na. Idan kuma wato abin da ake kira da Scalping trading ne, ba zan sa logo ɗina ba, zan samu kawai sell ko kuma buy, babu logo na is scalping. Sai ka san lot size ɗin da za ka yi amfani da shi a that very lokaci. So ku riƙe waɗannan abubuwa, ku fahimce su. Insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Idan wannan ne karo na farko da ka shigo wannan YouTube channel tamu, kada ka manta kai subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan kuma akwai dan bell icon, ka taɓa shi saboda samun wasu notification idan dukkanin mu ɗaura wasu bidiyoyi. So insha Allah za mu ci gaba da bidiyo akan yadda za ku ranka fahimta sosai da sosai. Da wanda nake cewa sai an jima, until then, happy trading. Sannan a koda yaushe ina mai ƙara muku tuni da cewa VIP group ɗin is still open. 20,000 naira is okay, za ka shiga ko da ka sai challenge account, you pass it. In kuma kana so amma passing account ɗinka, wani challenge za ka siya? If you can afford to buy 100,000 US dollar, a ranga ma swing trading, ana ma scalping, za ka zo za ka mana magana, we will tell you the fee. Once you paid, shikenan, we are good to go. We will take the faɗa ma abubuwan da za ka yi. You can pay half. In aka ma passing phase 1, phase 2 din, you pay the rest of the money. Idan mun shiga phase 2, sai ka biya sauran kuɗin. So insha Allah bidiyon na ma ne da dakata. Da wannan nake cewa sai an jima, until then, happy trading, bye bye.